Da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Dangi Ɗaya, wanda Amna El Yakub ta wallafa shi. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Nihila ta yi shiru tana jin maganganun ‘'yan uwanta, a haka suka ƙaraso cikin asibitin da hannunsu ɗauke da abinci. Kasancewar ba a barin kowa ya shiga ɗakin da yake, shi yasa suka nemi waje suka zauna, sai Momi ce kawai a cikin ɗakin nasa. To a nan ne muka tsaya, yanzu go za mu ci gaba. Dadi ne ya shigo asibitin fuskarsa ɗauke da farin ciki kamar ba ɗansa ne bai da lafiya ba. Su Ilham suka gaida shi, sannan Nihila ta kira wayar Momi ta fito daga cikin ɗakin. Gaisawa suka yi da su Ilham, suka ƙara yi mata ya mai jiki, sannan suka bata abinci. Momi ta ji daɗi sosai, ta yi musu godiya, sannan suka yi mata sallama suka tafi. Suka bar Nihila a wajen. Ta zauna tana duba wayar hannunta, Momi da ke gefe ita da Dadi ta ce, "Alhaji, yanan kana ta fara'a ne, Allah ya sa lafiya." Murmushi ya ce, "Daga Abuja muke." "Abuja kuma Alhaji, me ya faru?" Hannunsa ya sa aljihunsa ya ɗauko goro ya ce, "Riƙe wannan goron." Momi ta karɓa ta ce, "Na menene Alhaji?" Ya ce, "Goron ɗauran auren takwarana ne shi da ‘'yarki." Momi ta zaro ido tare da saka hannu a baki cikin mamaki. Ta yi kallon ta wajen Nihila. Ta ga hankalinta yana kan waya. Ta ce, "Alhaji, da gaske kake?" "Da gaske nake, ga shida na ke gani, shikenan Abba sai a hankali." Sai Abba ya hankalinsa ya kwanta. Momi ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Alhamdulillahi, Allah na gode ma. To Alhaji, binka zan yi matafi gida na yi wanka na huta ne ma, tun daga matar nan sai ta zauna ta ɗora daga inda na tsaya." Dadi ya murmushi ce, "To zo mu tafi." Abincin hannun ta kai wa Nihila ta ce, "Nihila, riƙe wannan abinci, idan Allah ya sa yau ya farka shikenan sai ku ci. Akwai kayan ci a ciki, idan kuma bai farka ba sai ki ci. Na tafi gida, sai mun yi waya." Mamaki ya kama Nihila ta ce, "Momi, gida kuma ba nan zaki kwana ba?" Momi ta ce, "A'a, ai na daina wannan zaman Nihila, yanzu kam sai ke." Jikinta ya wani iri, ta yaya Momi za ta ce ta zauna da ya Abba bayan ta san hakan bai kamata ba? Ta ce, "To Momi kuma." Cikin sauri Momi ta katse ta, "Nihila, ba fa zan zauna ba, yau ke ma ki ɗana." Ta dubi Dadi ta ce, "Alhaji, mu je." Haka suka fara tafiya, ta je ta ce, "Yauwa Nihila, kar ki manta likita ya ce kullum da safe ana goge masa jikinsa da ruwa mai ɗan ɗumi. Duk abin da kike buƙata yana cikin ɗakin, idan baki gani ba sai ki kira ni." Ni ta kalli Momi ta kasa cewa komai. Wai me Momi take nufi ne? Ya za ta kama ta taɓa jikinsa ba tare da jikinta ya taɓa shi ba? Momi ko bata jira amsa ta ba suka tafi ita da Dadi. Jiki a sanye ta juya cikin ɗakin, a hankali ta tura ɗakin ta shiga, idon ta ya sako a kansa, babu oxygen ɗin an cire masa, amma fuskarsa ta yi wani irin fari, ɗan ƙaramin lips ɗinsa ta kalla duk ya fara bushewa. Gashin idon sun kwanta gwanin sha'awa. Kujerar da ke gefensa ta zauna ta ajiye abinci, sannan ta yi shiru tana tunanin irin wannan zaman jinya koyaushe zai farka. Ya Yusuf ne ya faɗo mata a rai. Allah sarki, tunda suka yi maganar rabuwa da shi ba su sake waya ba. Tana mamaki da lokaci ɗaya ce zai sadaukar da soyayyarsa ga ya Abba, bayan ta san ya Abba da kishi, idan shi ne ba lalle ya iya haƙura da ita ba. Haka ta zauna ta yi shiru ita kaɗai a ɗakin. Lalle idan haka ne Momi ta yi ƙoƙari, amma ta rasa inda Momi ta sa gaba. Ta yaya za su barta a ɗaki ɗaya da ya Abba? Ajiyar zuciya ta juya ta kalle shi, sai kuma ta ɗauke kanta cikin sauri kamar tana tsoron kar ya kama ta. Mutanen gida kam kowa labari ya same shi saboda su Alhaji Bashir kowa da kowa na gida ya faɗa wa iyalansa. Aslam kamar yayi mai saboda murna, Ilham kuwa bakinta ya ƙi rufuwa. Haka ta dinga ɗaga Abba sama tana yi masa wasa, yaron ko sai dariya yake kamar ya san abin da yake faruwa. Aslam ya zauna ya nemi lambar Yusuf domin su tattauna akan ya ƙara yi masa godiya, amma kiran duniya Yusuf bai ɗauka ba. Hakan yasa ya haƙura ya shirya ya dare domin su je asibitin shi da Ilham. Ilham ta zuba musu abinci sannan ta haɗa wa Nihila wani maganin mata ta tafi da shi. Cikin tana cewa gara ta fara bawa ƙawar tata don abubuwa nan tana sha. Tunda aure ya zo a ƙaƙƙaran lokaci kuma ta san halin Nihila yadda ba ta sanya Abba yanzu tsaf za ta ƙi sha, da haka gara tana zuwa da shi tana bata tana sha a gabanta. Zuwan su asibiti kenan suka kira wayar ta fito, fuskar ta babu yabo babu fallasa. Ya Aslam sai fara yake ce, "Amarya kin sha kamshi." Nihila bata kawo komai a ranta ba tunda kowa ya san an sa mata rana, don haka ta ce, "Na'am ya Aslam." Ya ce, "Yaya mara lafiyar naki kuwa?" Ya Aslam namu dai ya murmushi ce, "A mun bar miki ke da ɗan uwanki, kin ga ai yanzu ya zama naki." Duk da haka dai ya Aslam, kai ma ai ɗan uwanka ne. Ilham sai ta ja ta gefe ta ce, "Ki rabu da shi, zo mu zauna." Ta ba shi abin ta ce, "Ga abincin nasu ka shiga da su ciki tunda zaka ga jikin nasa." Abincin ya karɓa ya wuce cikin ɗakin. Tun yau tun safe ransa fari tas.
Bakin cikinsa da ya ga yadda Abba yake kwance bai farka ba. Ya so a ce shine na farko da zai fara ba Abba labarin aurensa da Nihila, amma yaya zai yi? Wayarsa ya fara dubawa ya ga bata nan, da alama a gida aka bar masa wayan. Yar durowar ɗin gefen gadon ya fara dubawa, cikin sa'a ya ga biro da wani littafi. Cikin sauri ya yagi farar fefa ya rubuta a ciki. Sannan ya linke takardar ya ƙaraso gaban gadon na Abba yana dube-dube inda zai saka takardar ko Allah zai sa Abba ya gani ba tare da Nihila ta lura ba. Hannunsa ya kalla ya ɗaga hannun ya saka masa takardar a ƙasan hannunsa. Ya san me ma Nihila na san ma Nihila za ta gani, amma duk da haka yana fatan kar ta gani ɗin. A waje kuwa Ilham ta dubi Nihila ta ce, "Amarya, amarya, ah ah, kaga amarya kin sha kamshi." Tsaki ta ce, "Ke ni ba wannan ne yake damuna ba. Ilham, yanzu dan Allah ta yaya momi za ta tafi gida ta bar tare da ya Abba bayan ta san surutun wannan family ɗin? Yanzu sai ki ji an samu a faranti ana ƙananan maganganu a kanmu." Ilham ta ce, "Babu wani magana da za a yi, to waye ma ya isa ya ce muku wani abu?" Ilham, ba za ki gane ba, ba fa muharrami na ba ne ba. Sannan wai momi har da cewa wai shiru ta yi ta kasa ƙarasawa. Ilham ta yi murmushi ta ce, "Kin ga, ki kwantar da hankalinki Nihala, ba baban da zai faru, to me zai miki shi da bashi da lafiya? Ki saki jikinki. Ki ware ki kula da ɗan uwanki, kar ki ji komai tunda su momi sun sa kina tare da shi, ki fasa ki jikinki da shi." Cikin sanyin jiki ta ce, "To Ilham, amma dai." Ilham ta ce, "Kin ga, karɓi wannan haɗin ki sha, kin ga yanzu ba wani zaman gida zaki yi ba. Bare momi ta dinga baki kina sha, kuma ma san yanzu sai da gyara. Ke masu gyaran ma yaya aka ƙare da su? Da haka gara ki je gidan mijinki tsaf." Ba musu ta karɓa ta ce, "To Ilham, na gode." Dariya sosai Ilham take, Nihila ko bata kula ba. Fira suka ci gaba da har Islam ya fito, sannan suka yi mata sallama suka tafi, ita da suka tafi, ita kuma ta juya cikin ɗakin. Wajen 11 dare likitan ya zo duba shi ya ce, "Idan akwai matsala za ki iya kira mu." Ta ce to. Likitan na fita ta ɗauki wayar ta fara kiran yayinsa amma baya ɗauka. Tun tana yi yana marmari har ta gaji daina, sai masa da ta tura masa. Tashi ce ta ɗauro alwala ta zo ta shimfiɗa sallaya ta tada sallah da ta idar ma addu'a kawai ta yi, sannan tashi ta linke sallaya ta koma kan kujera ta zauna. Zuwa masa ido ta yi, gaskiya ya Abba ƙarshe ne ya haɗu iya haɗuwa. Halinsa ne bai haɗu ba. Ajiyar zuciya ta saki ta kalli girarsa da take kama da ta girar. Allah dai ya bashi lafiya, ta daina wannan zaman shirin. Tun tana kallon tana tunani har ta gaji, ta ɗora kanta a gefen gadon, nan take bacci ya kwashe ta. Rahama sai murna kike tun safe, Mummy ta kallare ta ce, "Alhaji, ai dole na yi farin ciki, yau Abba ya samu abin da yake so. Ko da na miki na san yarana dukan sun samu mata, yarana dukan sun samu mata ta gari." Zuciya na kansa ya ce, "Haka ne, Allah ya ba su zaman lafiya." Amin Alhaji, ni dama na san dan baka sa baki ba ne, amma ai inda an fahimci juna ai komai mai sauƙi ne. Haka ne ya ɓata min rai ne yaron, haba yaro da tauran kan tsiya. Alhaji kenan, kowa ya san dai halin Abba gaba ɗaya naka ya ɗauko, kuma kaga laifin yaro. Amma Alhaji, yanzu sai a fara gyara musu gidansu. Idan kuma ya kammala sai su koma can. Dadi ya ce, "Haba Rahama, korar yaron na kuma kike? Me zai sa su koma wani waje Rahama? Ba da mu suke zaune ba, yanzu ma ai sai a yi su yi zaman su a nan." Cikin sauri Momi ta ce, Alhaji, ka yi haƙuri da wannan maganar. Ba zaman gidan kake ba ne shi yasa, amma in ni da nake zaune da su na san abin da yake faruwa. Awa ba shi da kunya, gara su tafi can kawai." Murmushi Dadi ya ce, "To ban san dai me kika gani ba, amma tunda kin ci haka, idan an gama gyare-gyaren kuma sai su koma ai." Ta ce, "Yauwa, yanzu na ji batu. Asuba ta gari Dadi, Momi." Karfe 4:30 na dare ya ji kansa ya sara, a hankali ya fara buɗe idonsa. Hasken da ya gani a ɗakin ne yasa ya sake rufe idonsa, sannan ya sake buɗe su a hankali. Nihila ko bacci yayi a bacci kanta yana kan dantsen hannunsa ta yi filo da shi. Kallon kansa yana tabbatar da asibitin ne aka kawo shi, a hankali ya fara tariyo abin da ya faru da shi har ya tuna komai. Yana gama tunawa ya zo na bakin ciki a ransa. Ga kansa da yake masa ciwo, ƙirjinsa nauyi dan yana jan numfashi. Jin alamun mutum akan hannunsa da kuma gashinta da ya bazu akan hannunsa ya sa shi ya kai dubansa ga hannun damansa, nan ya tazare dogon gashin kanta. Babu ɗan kwali ya zame ya faɗa ƙasa, gabansa ne ya faɗi. Me ya kawo ta nan? A hankali ya fara matsowa zai tashi, ya ji hannunsa na hagu akan takarda, komawa ya kwanta sannan ya ɗauki takardar a hankali. Bai tunanin komai ya buɗe. Mamaki ya kama shi, wani ai rubutun Aslam ne. A hankali ya fara karantowa. Ango mijin amarya, congratulations abokina. Allah ya sa kada wani ya riga na sanar da kai cewa Nihila ta zama mallakinka. Bata ka kiyaye bata san komai ba. Cikin sauri ya tashi zaune kamar ba marar lafiya ba, sai ya ji yana neman ciwon kan nasa ya rasa. Ita kuwa Nihila jin kanta ya koma kan katifa sa ta ɗanyen motsi, sannan ta sake gyara kwanciyarta ta juya ta ci gaba da bacci. Dube-dube ya fara yana neman wayarsa amma bai ganta ba. Wasiƙar da ya sake karanta ya karanta ya kai sau 5. Ya juya ya sake kallon tana bacci hankalinta kwance, hawaye ne suka zo masa, ya saka hannunsa duka biyu ya share, sannan ya ɗaga hannunsa sama ya yi wa Allah godiya, domin kuwa ya san cewa banda addu'a abin da zai sa ya samu Nihila cikin sauƙi.
Alarm ɗin wayarta ne ya fara ƙara, a hankali ya koma ya kwanta ya rufe idonsa kamar mai bacci. Nan take masallatai suka ɗauki kiran sallah. Sai da alarm ɗin ya ƙare ya sake bugawa sannan ta buɗe idonta, bacci take sosai. Kallon kanta ta babu ɗan kwali, ta ce subhanallah, ta ɗauko shi a ƙasa ta ɗaura ɗan kwalin sannan ta kalle shi. Ta kasa hannu ta gyara masa filo ɗin kansa ya kai sannan ta shiga toilet. Yana jin alamun shigar ta toilet ya buɗe idonsa ya tashi zaune yana ɗaga hannu yana ta murna. Haka ya ta murna sai da za ta fito sannan ya koma ya kwanta har ta idar da sallah duk yana jin ta. Wayar ta fara ƙara, ta ɗauka ya ji ta ce, "Hello mommy. Nihal, kuna lafiya dai ko?" "Lafiya lau mommy, yanzu na idar da sallah ma." "To ya jikin nasa?" "Gashi nan dai mommy, har yanzu shiru." "To Allah ya sauke, kar ki manta da goge masa jiki dai an jima. Akwai ruwan zafi a flask, an jima za a kawo muku abinci." "To mommy, sai an jima." Ta yi shiru tana azkar har gari ya fara haske, ganin idonsa biyu kuma gashi lokacin sallah yana wucewa shi yasa ya fara buɗe idonsa a hankali. Ya kalli ta da gefen ido ya ga ta yi tagumi tana jin carbi. A hankali ya fara cewa, "Mommy, mommy, mommy, kaina." Cikin sauri ta zabura ta yi kansa, "Ya Abba, ka tashi? Sannu, bari in kira dakto." Ta juya ta fice daga ɗakin cikin sauri, wani irin murmushi ya saki yana jin wani irin masifar daɗi a ransa. Yau bayan ta da kallo, wai yau shine ne take nuna masa wannan kulawar. Ai kuwa in haka ne babu shi babu warkewa. Tare suka dawo da likitan, ya dube shi ya sake kallon sa ya ce, "Abin mamaki. Ya aka yi ciwon naka na ga ya ragu haka sosai?" Mai da kansa ya yi majinyaci sosai ya langwaɓe ya ce, "Ƙirjina yana min ciwo kaɗan kuma ko ina na jikina ciwo yake min." Dakta ya murmushi ce, "Insha Allah a hankali zaka daina ji." Ya kalli Nihila ya ce, "Please ki goge masa jikinsa idan zai iya yin sallah ma, idan ma zai iya wanka sai ya yi ko zai ji da ƙarfin jikinsa." Jikinta a sanyaye ta ɗago masa kai ya fice daga ɗakin ya rage sai su biyu. Kallonsa ta yi cikin sauri ta kawar da kanta ta fara linke sallayar da take kai. Shi kuwa sai binta yake da wani irin kallon soyayya, ba dan kada ya tona kansa asiri ba da babu abin da zai hana ta ta ji ta a jikinsa. Toilet ta shiga ta haɗa masa ruwan sannan ta fito ta wajensa tana kallonsa ƙasa-ƙasa ta ce, "An haɗa ma ruwan wankan, ko za ka iya shiga ka yi?" "Ai ba zan iya ba, sai dai na goge jikina." Cikin sauri ta ce to, sannan ta haɗa ruwan zafin a gabansa ta ɗauko ƙaramin tawul ta kai masa gabansa ta aje ta ce, "Gashi nan an kawo." Kallon ta har yana limshe idonsa alamun jin jiki ya ce, "Ba zan iya ba fa." Shiru ta yi ta rasa me yake mata daɗi, shi kuma yana kallon ta yana so ya ga ya za ta yi. Ajiyar zuciya ta saki ta ƙarasa wajensa ta matsar da ruwan gefe ta kalli rigar jikinsa ta ce, "To ɗan gyara." Sar ya gane nufinta sai ya ce, "Jikin ne babu ƙarfin, ba zan iya ba." Wannan karon kam kawar da kanta gefe ta yi, ita dai wannan zama bai yi mata ba ko kaɗan. Sai hura hanci take ta kasa yin komai. Kamar wadda aka tsokuro ta jiyo ta kama jikin rigarsa, a hankali ta fara yin sama da ita. Babu musu ya ɗaga mata hannunsa ta cire masa rigar duka. Gabanta ne ya faɗi ganin hannunsa yake a marɗe, gashi da ya kwanta a ƙirjin nasa lokaci ɗaya ta saka idonta. Ya yi mata masifar kwarjini. Fat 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 take jin bugun zuciyarta tana yi. Ta ajiye rigar sannan ta ɗauko tawul ɗin da ke cikin ruwan ta matse ta ɗora shi a kan ƙirjinsa. Jiri ya ji wani irin abu cikin jikinsa, cikin sauri ya lumshe idonsa yana jin wani irin numfashi. Satar kallon sai ta ga idonsa a rufe, don haka ta fara goge masa jikin cikin sauri. Shi kuma wani irin daɗi yake ji kamar kar ta daina abin da take yi. Baya so ya daina jin abin da yake ji ɗin. Ita kuwa sai kawar da kanta take har wajen wuyansa sai da ta goge masa sannan ta aje ta ce, "Na gama." A hankali ya buɗe idonsa ya sauke su a kanta. Me yasa ne ta kasance damuwarsa da kuma maganin damuwar tasa? Me yasa yake jin kamar ba mara lafiya ba? Tabbas dole ne ya azumi domin nuna godiyarsa ga Allah. Gari kam ya yi haske sosai. A hankali ya fara ƙoƙarin tashi ya dube tare da miƙa mata hannu. Cikin shagwaɓa ya ce, "Ki kama ni na tashi." Kallon su ta ɗauke kanta. Ina ga ya manta ita ce a tare da shi ba mommy ba, shi yasa yake mata wannan shagwaɓar. A hankali ta ɗaura hannunta cikin nasa, yana jin haka ya riƙe ta sosai saboda ya ji hannun nata da laushi. Ya tashi tsaye ya ɗora kansa kan kafaɗarta ya saki ɗayan hannun ya riƙe waist ɗinta. Yanayin yadda ya ɗaura saƙon nasa kuwa ya karɓi, nan take ta ji za ta yi baya amma sai ya sake riƙe waist ɗin nata sosai cikin shagwaɓa ya ce, "Ni fa ba zan iya yin wankan ba." Zaro idon ta yi sannan ta zare jikinta a hankali ta kalle shi. "To me kake nufi? Ban fahimta ba." Saura kaɗan ta saka shi dariya amma sai ya ɗan murmushi ya kawar da fuskarsa. Ya dafa bangon ɗakin har ya shige cikin toilet ɗin a hankali. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke sannan ta koma kan gadon ta zauna tare da dafe kanta. Inda ya riƙe mata ɗin nan wani iri take ji, "Zo ki gani." Ta tsinci muryar ya Abba yana kiranta, duk da gabanta ya rinƙa faɗuwa. Me kuma za ta gani? Abba da ke toilet ya shiru. Ya saki ‘yar ƙaramar dariya ya ce, "Zo ki gani mana." Nihila kuma mayafin ta yafa tana jiran likita ya shigo ta gudu. Sarai tana jin su ta yi shiru. Dan ya san zai iya wankan amma shi ne zai sa ta wahalar da shi wajen goge mai jiki. Jin bata amsa masa ba yasa ya murmushi ya fara wankansa, ya san cewa sarai tana jin sa.
Bai ɗauki lokaci mai tsawo ba ya fito yana sanye da kayan jikinsa. Nihila tana jin sa ya fito, bata ɗaga kai ta kalle shi ba, idon ta a ƙasa. Ya kalle ta ya murmushi, ya saka hannun ya ɗauki sallaya sannan ya zauna a bakin gadon. Ya yi ƙasa da muryarsa kamar wanda yake raɗe ya ce, "Please, yaushe muka zo asibiti?" Yatsun hannun ta take wasa da su ba tare da ta ɗago ta kalle ta ce, "Shekaran jiya." Kwana 2 kenan, ya sake yi mata tambayar. Kanta ta ɗaga masa alamar haka ne. Kansa ya jinjina alamar gamsuwa sannan ya tashi ta da kabbarar sallah. Ya sha addu'o'i sosai cikin sallar tasa yana ƙara yi wa Allah godiya. Bayan ya idar ya ajiye abin sallar sannan ya fara ƙoƙarin hawa gadon. Cikin sauri ta tashi ta koma kujera ta zauna, sam ta ƙi yarda su haɗa ido da shi. Shi kuma kwanciyar sa ishe shi, haka ya zauna ya sa ta a gaba yana kallon ta, tana ji a jikinta ana kallon ta. Don haka ko da wasa ta ƙi yarda su haɗa ido da shi. Wayar ta ɗauka ta kira Momi, na ɗagawa cikin shagwaba ta ce, "Momi, yaushe za ki zo?" Momi ta ce, "Ni na me zai sa na zo asibiti bayan ga kinan? Menene yake faruwa?" Momi, babu komai. A'a, ki sanar da ni idan akwai abin da yake faruwa. Babu komai Momi, dama ya farka ne. Momi ta ce, "To alhamdulillahi, Allah mun gode ma, yana ina Abba?" Satar kan alan Abban ta yi da ya zuba wa lips ɗinta ido yana kallo ta ce, "Gashi nan." To ba shi wayar. A hankali ta miƙa masa wayar, maimakon ya karɓi wayar kaɗai sai ya haɗa da hannunta ya riƙe sannan ya zara wayar. Ya yi ƙasa da murya ya ce, "Momi, Abba na ashe jiki ya yi sauƙi, to alhamdulillahi, bari mu shiryo mu zo." A'a Momi, ki zaman ki, bana jin ciwon sosai, so nake ma ya sallame mu. To shikenan, idan kana buƙatar wani abu dai kar ka yi shiru, ga ni Hilana. Murmushi ya ce, "To Momi." Wayar ya ajiye a gefensa a lokacin likitan da yake aiki da safe ya dawo ya duba shi. Shi ma ya yi mamakin yadda Abban ya warke. Abba ya ce, "Dakto, ai ina ganin ma da zaka taimaka da ka sallame mu saboda bana jin komai yanzu. Ina jin ƙarfi a jikina, bana jin ciwon komai." Likitan ya ce, "Ka tabbata?" Da gaske nake dakto. Ya ce, "To shikenan, za ku iya haɗa kayan ku, zan je na dawo yanzu." Yana ganin fitar likitan ya kalle ta ya ce, "Madan, kira mana abokina mana." Kallon su ce ta ga wayar tana gefenta. Ta ce, "Ga ta nan a wajenka?" Eh na sani, kin san wayar 'yan mata sai su. A hankali ta miƙo hannunta ta ɗauki wayar. Ya bi hannunta da kallo gwanin sha'awa, dogaye da su, ta ɗauki wayar ta danna ya Aslam kira. Ringin ɗin farko kuwa ya ɗauka, ba ta yi magana ba ta bashi wayar cikin aji ya ce, "Abokina." Cikin murna Aslam ce, "A kaga ango, ango ka sha ƙamshi, ka ce kana jin ƙamshin amaryar taka." Murmushi kawai ya ce, "Na ga saƙonka ai. Ai addu'a ne ta yi kada ni ta gari, amma yanzu jikin da sauƙi ko?" Babu komai, na warke. Aslam ya yi dariya ya ce, "To gani nan zuwa." Daga nan suka yi sallama. Dakto ya zo ya ba su takardar sallama. Sannan Nihila ta fara haɗa musu kayan su, ko minti 10 ba a yi ba. Aslam ya suka tafi, suna shiga cikin mota suka mota su a gaba ita kaɗai a baya. Wayar ta fara ƙara tana duba ta ga babanta ne. Cikin ladabi ta ɗauka ta ce, "Baba, ina kwana?" Lafiya lau Diddi, lafiya lau Nihilan Diddi. Yaya su Hajiya? Suna nan lafiya ƙalau baba, ina su mami? Mami tana lafiya. Ba kya wani abu ne yanzu ko? Eh baba. Gyaran murya ya ce, "To abin da nake so da yake shine ki saurari abin da zan faɗa miki. Jiya su Abubakar sun zo an ɗaura miki aure da ɗansa Abubakar." Gabanta ne fara cikin sauri ta dafa ƙirjin ta ce, "Aure kuma baba?" Abba da Aslam da ke gaban mata suna jin ta. Aslam a ran sai ta to faɗa mata ake kenan. Abba kuwa shiru yana jin ta. Daga ɗaya ɓangaren baba ya ce, "Eh aure Yusuf da kansa shi ya fara yi wa mahaifinsa magana akan ya haƙura. Sai dai bai yarda ba sai da suka zo jiya muka sake tabbatarwa. Ga sadakinki a hannuna 100,000 cif, yi wa mijinki biyayya sannan ki wa Yusuf addu'a Allah ya bashi mace ta gari. Mahaifinsa ne ya tsaya akan komai aka gama, sannan Abubakar ya nemi yafiyata da kansa. Don haka bana son wani tone-tone, ki yi haƙuri. Allah ya baku zaman lafiya." Hawaye suka sulale daga idonta, muryar ta sauya ta ce, "To baba, Allah ya miki albarka, amin baba." Daga nan suka yi sallama, ta yi shiru tana goge hawayen idonta. Yanzu ashe dama shi yasa momi ta barta a wajen ya Abba. Wani hawayen ya sake zubo mata, Allah sarki ya Yusuf, hakika ta yi rashin masoyi. Ya sha wahala a kanta, ta sa hannu ta share hawayenta.
Tom masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.